To kuma wannan ita ce da'awar annabawa, ittabi'ul mursalina, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Haka mu'mini Yasin yake gaya mutanansa, ya qaumi ittabi'ul mursalin, ya ku mutane na kuma manzanni. Saboda me? Ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi waɗanda ba sa neman lada a wajen ku, wa hum muhtaduna, kuma suke kan shari'a. Shi yasa idan ka karanta ayoyin suratul shu'ara, duk wani annabi da ya kira mutanensa zuwa ga daidai sai ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana neman lada a wajen ku, bana neman ku biya ni, bana neman kaza, in ajriya illa ala rabbil alamin, ni lada na a wajen ubangijin talikai nake nema. To amma ka je wajen shehunnan dariƙa ka gani, in wani zikiri za a koya maka sai ka biya. Wani zikirin duk kuɗin da za ka biya wallahi ba za a koya maka ba. Tare da ma fa zikirin na ƙarya ne, na bogi ne, na coge ne, amma wallahi duk da haka ba za a koya maka ba. Sunna ce take koyar da komai a faifai. Zikirin shiga gida, zikirin fita, zikirin tashi daga bacci, zikirin fita, in jikinka yana maka ciwo, ga inda zaka danna hannunka a wajen kai addu'a. Amma da haka ake a ƙasar Hausa, ka isa ka san ma addu'a gyaran targaɗe? Kai ka karye din fa, amma baka isa ka san addu'a ba. Amma motsa baki a mulmula ma jiki, ya ma tsami ko kai ya tsami ruwanka, kuma ka biya kuɗi, kuma ba za a gaya ma ba. Kai za ka siyo kazarka, amma akwai mai yanka, shi kaɗai ya iya yankan, shi bai iya siyan kazar ba, karatun yanka ta iya, kuma ka biya. Ana sai bid'a. A yi ma mutuwa, a wanke ma gawa, kana jin zafin ubanka ya mutu kuma ka biya kuɗin wankan gawa, ba ruwansu, ko ka warke ko ka warkar da su. Ta masu maganin gargajiya, kana gwada magani su suna gwadan masara da kuɗinka, ko ka warke ko su sun warke.